Wata sabuwa. Yanzu-yanzun Ibrahim Mandawari ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa bayan mutuwan fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood wadda ake kira da Wasila Ibrahim, inda ya ce lallai wannan jaruma mutuniyar kirki ce, kuma ta ɗauke shi lallai kamar matsayin mahaifi ne a gurinta, saboda lallai yana da sunan mahaifinta. Idan ba ku manta ba, duk mai kallon fina-finan wasan Hausa shekaru 20 da suka wuce baya, lallai ya san wannan jaruma, inda ta fito a wani fim mai suna Wasila, wanda kuma tun a wannan lokaci tana kan tashenta lallai aka samu ɗan wani masana'antar Kannywood ya auri wannan jaruma, wanda kuma tun daga wancan lokaci bata ƙara fitowa cikin fina-finan Hausa ba saboda ta riga ta yi aure. Amma dai kamar yadda ta bayyana da bakinta cikin wani hira da aka yi da ita, lallai ko da wani lokaci suna haɗuwa da 'yan wasan Hausa suna gaisawa. To amma kwatsam cikin shekaru 2 zuwa 3 sai aka ga wannan jaruma ta dawo wannan masana'anta na Kannywood, inda kuma daga baya ta wallafa cikin shafinta cewar lallai aurenta ya riga ya mutu. Duk da dai ta riga ta yi aure, lallai ta samu 'ya'ya aƙalla sun kai kimanin mutum huɗu, inda aka bayyana cewa lallai guda huɗu mata ne, ɗaya kuma namiji. To muna roƙon Allah wa'innan 'ya'ya da ta bari Allah ya albarkace su. Allah sa kuma lallai wanda za su yi amfani kansu ne kuma su amfani al'umma. Ko da wani lokaci ita dama haka rayuwa take, kamar yadda malaman addini suke faɗa shine lalle idan an ce lalle kana da rai, to dole watan wata rana za a wayi gari ka bar duniya. Sai dai ko da wani lokaci babban abin da malaman addini suke kiraye-kiraye shine lalle mutum ya dinga aikin alkhairi, kada ya sake ya dinga aikata abin da ba daidai ba, domin ita wannan mutuwa lalle ba lokaci take sanyawa ba, da lokacinta ya yi kawai za a wayi gari ne lalle ka mutu. Kamar lokacin da Allah zai halicce ka, lalle bai shawara da kai ba. Don haka kuma duk lokacin da zaka mutu ka koma ga Allah, shi ma Allah ba shawara zai yi da kai ba, zaka wayi gari ne kawai ka ga babu kai. Domin ita dai wannan Wasila Ismail duka an ce ta yi jinya ne, ba kuma wani dogon jinya ta ba, amma kuma shikenan sai aka wayi gari lallai ta riga ta rasu. Sannan kuma zaka ga kafin a ce wannan Wasila Ismail ta rasu a wannan masana'anta na Kannywood, lalle akwai jarumai da dama wanda lalle duk sun mutu a cikin wannan masana'anta na Kannywood, wanda kuma ni na tabbatar daga shekara ɗaya zuwa yau idan da za ka yi bincike, jaruman da suka mutu a wannan masana'anta na Kannywood lalle suna da matuƙar yawa. Wasu sun shahara, wasu ma za ka ga lalle ba su shahara ba, babu wanda ya san su. Ko ita yanzu Wasila Ismail, inda ce yanzu bata fito daga gidan mijinta ba, lalle a ce har yanzu tana zaune ne a gidan mijinta, to lalle da ganin hotonta ma sai yayi wahala, domin duk waɗannan hotuna da kuke gani yanzu ana ta yaɗawa a kafafen sada zumunta, lalle sababbin hotonta ne bayan ta fito daga gidan mijinta, inda kuma take aikin gidan rediyo. Sannan kuma lalle tana ɗan fitowa wani lokaci tare da 'yan wasan Hausa haka wajen biki. Duk da dai wasu da dama sun ce lallai ta ɗan fara fitowa a fina-finai, to amma dai ni da yake ba kallon fim nake ba, ban tabbatar da cewar shin tana fitowa a fina-finai ba ko ba ta fitowa. Amma dai na tabbatar da cewar tana aikin gidan rediyo, wanda kuma kun san yanzu a wannan zamani in dai kana aikin gidan rediyo to lallai ɗaya yake da kana yin fim, domin ko da wani lokaci za a dinga ɗaukar hotonka kuma ana yaɗawa a faɗin duniya. Da dai a shekarun baya ne wanda lallai za ka ga babu waya, in kana aikin gidan rediyo to babu wanda ya san hoton fuskanka. To amma yanzu a wannan zamani za ka ga da wanda yake aikin gidan rediyo da wanda yake aikin gidan TV da kuma mutanenmu 'yan kafafen sada zumunta, za ka ga in dai har kana yin bidiyo to za ka ga lallai cikin shekara ɗaya biyu ka shahara, kowa kuma ya riga ya san ka, wanda duk inda ganka lallai za a iya gane fuskanka, wanda kuma a shekarun baya kwata-kwata hakan lallai ba zai taɓa yiwuwa ba. Mafi yawanci duk wanda ka ga ya shahara sai dai wanda yake ma'aikacin gidan talabijin, a'a, ko kuma irin wanda suke 'yan wasan Hausa. Domin a wannan lokaci kwata-kwata babu waya, tunda yanzu da dama duk yaron da ya shekara 20 yanzu zai ce ma lallai bai san lokacin da waya ta fito ba. Duk da dai dama ita kanta fitowar wayan duka shekaru 20 ne da ɗan wani abu. To sai dai muna roƙon Allah duk wani wanda yake musulmi.
Wanda Allah ya mishi rasuwa, muna roƙon Allah ya ji kansa. Ko wannan lokaci za ga su 'yan wasan Hausa irin haka idan sun mutu da dama, za ga wasu sun fito lalle suna roƙa musu rahamar Allah, inda kuma za ga wasu ma sun fito suna zagin su, inda za ka ji suna cewa lalle irin abubuwan da suke ba daidai ne ba. Domin yanzu ko da rasuwan wannan jarumar Kannywood Wasila Ismail, lalle akwai malamai da dama wanda suka fito suka fara sukanta, inda suke faɗan wasu maganganu masu marasa daɗi akan wannan 'yan wasan Hausa. Abin da zai baka haushi shine ko wannan lokaci za ga wayannan mutane 'yan wasan Hausa suna yin aikin alkhairi da dama, amma za ga mutanenmu saboda kin Allah ba za ka taɓa ganin an fito an faɗi irin aikin alkhairi da suke ba. Amma ko da lokaci saboda ɓata musu suna, sai dai ga aikin da ake tunanin aikin sharri ne shi za ga an fito ana yaɗawa, kuma shi za ga an fito ana gaya mutane. Wanda kuma ya kamata idan adalci za a yi, lallai idan ka fito ka faɗi kuskuren mutum, to ya kamata kuma inda ya gyara shi ma sai ka fito ka faɗa, ba wai kawai ka faɗi iya aibinsa zalla ba. Wannan gaskiya sirri ne, kuma wannan ba abin da ya kamata ne ba. Ko da wani lokaci dama za ga mutanen haka suke, za ka shekaru 1000 kana aikin alkhairi, to amma da kai kuskure, wannan kuskuren kaɗai za su fito su dinga yaɗa ma al'umma. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ka cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Muhammad Mandawari, ɗaya daga cikin abokan sana'arku. Wasila Ibrahim, sai da ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ighfir laha warhamha wa afu anha bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma ighsilha bis salji wal ma'i wal barad. Muna addu'a Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ji kan wannan yar uwa ta mai mata gafara. Gaskiyar magana, rasuwar wannan yarinya ya kiɗima ni kwarai-kwarai da gaske, ba don komai ba saboda an ce hali abokin tafiya. Farko dai, yadda na ga da ita da waɗansu ƙalilan daga cikin ku matan industry kun yi hoɓɓasa wajen samar da hanyoyin zumunci da sadarwa da taimako ga juna, to ashe ƙarshen rayuwar nata ne ya zo take ba da irin wannan gudunmawa na yadda za a samu haɗin kai da aikata alkhairi da taimako kamar yadda na ambata da shauransu. Wannan darasi ne ga mu wanda ba mu muke raye, ba ga ku kawai matan ko mazan ba ko matasa ko yara ko tsofaffi, ga kowa da kowa darasi ne ga wanda yake raye cewa aikata aikin alkhairi yana da kyau kwarai-kwarai da gaske. Babu shakka Wasila, ni a matsayina na uba a cikin wannan masana'anta kuma wanda nake mai sunan mahaifinta, tana ba ni girma da maishe ni uba ɗin matuƙa matuƙa da gaske. Na kiyaye bara wannan ƙungiyar masu shirya fina-finai ta ƙasa MOPPAN ta naɗa wani kwamiti wanda zai zagaya domin ganin wasu daga cikin gwamnonin jihohin Arewa akan wani shiri da ta yi, wanda kuma ta bani jagoranci ko wucewa gaba domin ganin waɗannan gwamnoni. Mun fara da gwamnan Sokoto, duk da bamu gan shi ba, sai shi Alu Magatakarda Wamakko. Daga wani lokaci na fuskanci wato shekaru sun ma wannan yarinya amfani, domin ɗabi'ata da tarbiyyarta da mutuncinta sun ƙaru, sun ƙaru, sun ruɓanya. Tana bani girma da kyau a matsayin kamar ma ni na haife ta. Ganina da ita na ƙarshe shine a ranar da take ganin tana aiki a gidan rediyo, tana duty, ba za ta bari ba. Ƙarfe 6 yarinyar ta gama shiryawa, ta naɗa kaya a jaka, take so a kai ta tasha domin ta koma Kaduna ta je ta gabatar da aikinta na wannan rana. Ƙarfe 6, ku duba, daga Sokoto, ba ta ji shakka ko tsoron abin da ka iya faruwa ba a hanya, musamman saboda rashin tsaro. Haka ta kwankwasa min ƙofa 6 na safen nan ana ruwa, ta ce, "To ni babana zan tafi." Na ce, "To Allah kai ki lafiya." To ni ƙarshen ganina da ita kenan, kuma ba zan ce ƙarshen magana ba don mun yi magana a waya daga baya. To ba abin da za ka iya cewa mamaci sai dai addu'a, kuma ya zama mu darasi gare mu.
Mu yi koyi kuma mu ƙara jin tsoron Allah akan cewa duniyar fa ga yadda take, magana ce ta lokaci. Allah ji kan Wasila, Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah ya kyauta namu zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.